Masu kallon mu, barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Ku daure ku danna mana like akan wannan ɗan gajeren bidiyo. Idan kuma wannan ne zuwan ku tashan na farko, to ku daure ku danna alamar subscribe. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yanda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Kamar yadda kuka sani, Shugaba Muhammadu Buhari ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri a kan matsalar wutar lantarki da kuma man fetur da ake fama da shi. Ya ba da wannan haƙuri ne a kan cewar gwamnatinsa tana iya ƙoƙarin abin da ta ga za ta yi a kan shawo kan irin waɗannan matsaloli, wanda suna da wani abu da suka ce za su yi, wanda za a tabbatar da cewa a ƙarshen watan nan, insha Allahu, za a sami sauƙin matsalar wutar lantarki gaba ɗaya da kuma shi kansa na wahalar man fetur da ake fama da shi. Wanda a lokacin da ya wallafa wannan magana ne a shafin labarai na BBC Hausa, jama'a da dama suka dinga comment a kai, wanda daga cikinsu akwai mutane da suke cewa mun saba da jin wannan haƙuri da kake ta bamu, haƙuri za mu ci mu mutu ko kuma me? To, da ire-iren waɗannan. Baya ga wannan, Sheikh Ibrahim El Zakzaky ya yi magana a kan cewar har yanzu jimamin mutuwar 'ya'yansa da sojoji suka buɗe wa wuta yana damunsa, wanda ya ce wannan ya faru ne a kan cewar gwamnatin Buhari ta shirya ne da wasu a kan cewar su zo su kashe al'umma, shi ya sa ba gaira ba dalili suka zo suka buɗe wa al'ummarsu wuta, a inda har suka kashe 'ya'yansa a shekara ta 2015, wanda a wannan lokaci ne baya ga shi kuma aka zo aka kama shi kansa Malam Ibrahim El Zakzaky, wanda ya ce an zo an same sa har cikin ɗaki, inda aka ce matarsa ta tuɓe kayanta, wanda da ta ce ba za ta buɗe ba a ciki, wani ya ce a buɗe wuta daga cikin sojojin, inda aka buɗe wuta, wanda a haka ne yake cewar har yanzu da akwai gubar harsashi a jikinsa. To, da wannan ɗan ƙaramin rahoto za mu ce muku mu kwana lafiya. Mun gode da binmu da kuke yi.